Jama'a, Assalamu alaikum, ga bitar muhimman labaran da kafafen yada labarai na duniya suka wallafa a makon da ya gabata. Ni ce Mabruka Sanusi Ladan daga nan ATS Hausa. Za mu fara da kafar yada labarai ta BBC Hausa, wadda ta wallafa wasu labarai da ke cewa a ranar Asabar ne wani harin jirgin yaƙi ya kashe gwamman mutanen da suka je cin kasuwar Jille da ke kan iyakar jihohin Borno da Yobe. Sai dai sojojin sun ce sun kai harin ne kan mayaƙan Boko Haram da ke kasuwar. An sace mutane 1,100 cikin watanni 3 a Najeriya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bayyana damuwa kan ƙaruwar sace-sacen mutane a sassan Najeriya, inda ta ce an sace mutane aƙalla 1,100 a tsakanin watan Janairu zuwa Afrilun shekarar 2026, kuma mafi yawa a jihohin arewacin Najeriya. BBC ta kuma wallafa wani labarin da ya ce, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar wani babban kwamandanta da ke jagorantar sansanin na Monguno a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya a wani harin Boko Haram. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu kan kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2026 da yawansa ya kai naira tiriliyan 68 da biliyan 32. A cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce cikin wannan adadi za a ware naira tiriliyan 15 da biliyan 8 domin biyan bashi. Kasafin ya kuma ware naira tiriliyan 15 da biliyan 4 domin ayyukan gudanarwa yau da kullum, yayin da aka ware naira tiriliyan 32 da biliyan 2 don gudanar da manyan ayyuka. To, daga kafar yada labarai ta BBC bari mu leƙa TRT Africa, wadda ta wallafa wani labarin da ke cewa jam'iyyar ADC ɓangaren David Mark ta taya sabbin shugabannin jihohi da aka zaɓa murna kan yadda aka gudanar da tarukan jam'iyyar lafiya, inda ta bayyana su a matsayin madubin jajircewar jam'iyyar ga tsarin demokuraɗiyya na cikin gida da bin doka da oda. Ministan kuɗin Benin ya yi nasara da gagarumin rinjaye a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar 12 ga watan Afrilu, inda ya samu fiye da kashi 94 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, kamar yadda sakamako na wucin gadi da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar a ranar Litinin ya nuna. TRT haka ma ta wallafa labarin da ya ce, Shugaban Majalisar Dokokin Turkiyya ya yi kira da a dakatar da Isra'ila daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Noman Kurtulmus ya yi kira da a dakatar da Isra'ila kan ƙudurin doka ta hukuncin kisa ga Falasɗinawa fursunoni. Yana mai ishara ga Afirka ta Kudu a lokacin mulkin wariyar launin fata. Labari na ƙarshe da za mu ɗauko daga TRT Africa shine mai cewa an fara taron diflomasiyya na Antalya na shekarar 2026, inda shugabannin duniya ke halarta. Turkiyya na karɓar bakuncin taron diflomasiyya na Antalya ƙarƙashin kulawar shugaba Recep Tayyip Erdogan, inda aka tattaro shugabannin duniya da manyan jami'ai domin tattauna hanyoyin magance rashin tabbas da ke ƙaruwa a duniya. Daga TRT sai mu garzaya shafin Radio France International, wanda shi ko suke cewa an gaza cimma matsaya kan yarjejeniyar Amurka da Iran a Islamabad ta Pakistan. Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya bar birnin Islamabad na ƙasar Pakistan bayan kwashe sa'o'i 21 ana tattaunawa da wakilan ƙasar Iran ba tare da cimma matsaya ba. Ƙasashen NATO sun ƙi amincewa da buƙatar Trump na tare tashoshin jiragen ruwan Iran. Ƙasashen da ke cikin ƙungiyar tsaro ta NATO sun ƙi amincewa da buƙatar shugaba Donald Trump na Amurka wajen shiga jerin ƙasashen da za su hana harkokin yau da kullum a tashoshin jiragen ruwan ƙasar Iran. Nijar ta ayyana tsohon firaministan ƙasar a matsayin ɗan ta'adda a ci gaba da murƙushe masu adawa da ita. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ayyana tsohon firaministan ƙasar Ouhoumoudou Mahamadou da wasu muƙarrabansa biyu da yanzu haka ke gudun hijira a wata ƙasar waje, cikin jerin waɗanda ke tallafawa ayyukan ta'addanci a ƙasar. Radio France International ta kuma wallafa cewa wata kotu a Afirka ta Kudu ta yankewa shugaban jam'iyyar hamayya mai ra'ayin riƙau Julius Malema hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari a wannan Alhamis, bayan da ta same shi da laifin harba bindigar yaƙi a wani taron gangami shekaru 8 da suka gabata.
Rukunin farko na 'yanci ranin da Amurka ta tisa su ya isa birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a jiya Juma'a. Idan muka garzaya kafar yada labarai ta DW Hausa, sun wallafa wani labarin da ya ce, ɗan takarar shugaban ƙasar Benin na jam'iyyar adawa Paul Hounkpè ya taya babban abokin takararsa Romuald Wadagni murnar lashe zaɓe a lokacin da ake ci gaba da ƙidaya ƙuri'u a babban zaɓen ƙasar. Har yanzu dai muna kafar yada labarai ta DW. Wasu hare-hare daga Rasha sun sawatar da mutane yayin da dama suka jikkata a biranen Ukraine. Shugaban Ukraine ya buƙaci ƙasashen duniya su ƙara tallafi da matsin lamba kan Rasha. Shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce bai tsorata ba da taron haɗaka na jam'iyyun siyasa na ADC. Daga ƙarshe DW ta wallafa cewa Papa Roma ya jagoranci taron addu'o'i a birnin Douala. Dubban mutane ne suka kasance a katafaren filin wasan ƙwallon ƙafa na Douala a Kamaru domin gudanar da ibada na musamman sakamakon ziyarar Papa Roma Leo na 14. Da wannan labarin na Papa Roma muka zo ƙarshen bitar muhimman labaran da kafafen yada labarai na duniya suka wallafa a makon da ya gabata. Da fatar za ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok duk a ATS Hausa. Daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma iya sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Mabruka Sanusi Ladan ke cewa ku zama lafiya. ATS Hausa, kafar yada labarai ta zamani.